Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba da kanun labarai.
Ta Ibrahim, an kashe mutane 81 a wani hari da ake zato mayaƙan Boko Haram ne suka kai a jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya. A jiya Talata kuma Amurka ta yi kira da kakkausar murya ga Isra'ila da Hamas da su cimma yarjejeniya na tsagaita wuta a yaƙin da ake gwabzawa a ƙasar, wato a Gaza. Kanin tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a wata ƙarar da ya shigar a kotu a jiya Talata cewa ba zai amince da zargin aikata laifi a shari'ar da aka sake tayar da shi ba game da zaɓen shekarar 2020.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji ƙarin bayani kan tarewar wasu jigajigan harkokin tsaron Najeriya a arewacin ƙasar mai fama da matsalolin tsaro.
Idan kun lura, duka jami'an tsaro da ke da ƙarfi, shugaban ƙasa ya fahimci lalurar da ke damuwa arewa ita ce matsalar tsaro. Ya ɗauko mu ga baki mu da ministoci guda biyu na tsaro da kuma babban hafsan hafsoshi na soja da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro da minista na 'yan sanda, duka 'yan arewa ne.
Za kuma a ji halin da ake ciki bayan ambaliyar ruwa da aka yi a jihohin arewa maso gabashin Najeriya, inda aka rasa rayuka da ɗimbin dukiyoyi.
Yaran yan gida ɗaya nan su uku su kawai sun fita wasa ne sai ruwa ya cinye su Allah, amma Allah ji kansu. Gaskiya ba mu ji daɗin abin ba.
Kamar kowace safiyar ranar Laraba, yau ma za a ji shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna ke gabatarwa, inda yau shirin zai mai da hankali kan matsalolin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniyar. Akalla mutane 81 ne suka mutu kana wasu da dama suka bata bayan wani mummunan harin da ake zato 'yan Boko Haram ne suka kai a jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya. Kimanin mutane 150 da ake zargin 'yan Boko Haram ɗin ne ɗauki da muggan makamai da suka hada da bindigogi da rokoki suka kai hari a Mafa a kan babura sama da 50 da misalin ƙarfe 4 na yamma a ranar Lahadi, in ji Abdulkarim Dungus, kakakin 'yan sandan jihar Yobe. Sun kashe mutane da dama kana sun kona shagogi da gidaje. Yanzu ne dai muke ƙoƙarin tantance ainihin mutanen da suka kashe. Dungus ya ce da alama dai wannan wani hari ne na ramuwar gayya na wato kashi da wasu 'yan ta'addan da aka yi wa wasu 'yan ta'addan Boko Haram su biyu da 'yan sa kai suka yi daga ƙauyen Bulama Abdul wato Jalaluddin. Wani jami'in yankin ya kara da cewa daga alƙaluma da suka tattara sun tabbatar da an kashe akalla mutane 81 a harin. Boko Haram da wasu ƙungiyoyi na 'yan ta'adda sun kwashe sama da shekaru 15 suna tafka ta'asa arewa maso gabashin Najeriya, inda suka kashe sama da mutane 40,000. A jiya Talata Amurka ta kira da kakkausar murya ga Isra'ila da Hamas da su cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na yaƙin da ya kusan shiga watanni 11 a Gaza, kana a saki sauran mutane da mayaƙan suke garkuwa da su. Akwai mutane da dama da har yanzu ake garkuwa da su suna jira wato a kulla wannan yarjejeniya domin a mayar da su gidajensu. Lokaci ne da ya kamata a kammala wannan yarjejeniya, in ji kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller. Yana faɗa wa manema labarai bayan da sojojin Isra'ila suka gano wasu gawarwaki shida a ƙarshen makon da ya gabata wanda Hamas ta harbe su har lahira a cikin wani rami a birnin Rafa da ke kudancin Gaza. Mutanen Isra'ila ba za su kuma iya ci gaba da jira ba. Su ma Falasɗinawa da suka sha baƙin ukuba sakamakon wannan yaƙi su ma ba za su iya ƙara jira ba. Haka zalika duniya kanta ba za ta iya jira ba, in ji Miller. Ya ce a cikin 'yan kwanaki masu zuwa Amurka za ta yi aiki da masu shiga tsakani na Misira da kuma Katar domin matsa kaimi a kai ga kulla wannan yarjejeniya. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a wata ƙarar da ya shigar a kotu a jiya Talata cewa ba zai amince da zargin aikata laifi a shari'ar da aka sake tayar da shi, inda aka same shi da laifin yunkurin sauya shan kayi da ya yi a zaɓen shekarar 2020. Trump, ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen ranar 5 ga watan Nuwamban wannan shekara, Ya ajiye damarsa da doka ta bashi ta bayyanar kotu, kana a maimakon haka ya umarci lauyoyinsa da shigar da kara na ƙin amincewa da aikata laifi. Batun samunsa da laifi da aka sake tayarwa, wanda lauya na musamman Jack Smith ya samu a makon da ya gabata, ya haɗa da waɗancan tuhume-tuhume guda huɗu da masu gabatar da ƙara suka yi wa Trump ɗin a bara. An zarge shi da yunƙurin damfarar Amurka tare da hana majalisar dokoki tabbatar da sakamakon zaɓe da kuma hana masu wuƙa da ƙuri'a yin zaɓe na gaskiya. An ajiye sabuwar tuhuma, kana aka sake fasalin wasu zargi da ake masa bayan da Kotun Kolin Amurka ta yanke hukuncin cewa Trump na da babban kariya daga tuhuma akan ayyukan jami'an da ya ɗauka a su masa aiki a matsayinsa na shugaban ƙasa. An shirya masu gabatar da kara da lauyoyin Trump za su bayyana a gaban kotu a ranar Alhamis domin sanin mataki na gaba bayan hukuncin Kotun Koli akan kariyar da Trump ke da ita.
To, an jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda arewacin ƙasar, musamman ma arewa maso yamma da arewa maso gabas, ke fama da tsananin rashin tsaro. Wanda don haka ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya umarci wani ayari na ma'aikatar tsaron ƙasar bisa jagorancin ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle da ya tare Sokoto don ya sa ido sosai da kuma murƙushe 'yan ta'adda a yankin. Bayan da ayarin ya isa, manema labarai, ciki har da wakilinmu Muhammad Nasir, sun buƙaci ƙarin bayani daga ƙaramin ministan, sai ya ce.
Wannan zuwa mun yi shi ne a kan umarni na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ya umarce mu ga baki ɗai kwanmu da kwankwatar mu na ma'aikatar tsaro ta Najeriya cewa mu zo Sokoto domin mu tabbatar da cewa mun zo mun ƙara ma sojojinmu ƙarfin gwiwa domin su shiga daji su fatattaki waɗannan 'yan ta'adda.
Minista Matawalle dai ya gaya ma manema labarai, ciki har da wakilinmu, cewa sam Najeriya ba za ta lamunta da duk wani karan tsaye na kakkafa haramtattun hukumomin 'yan ta'adda cikin ƙasa ko tilasta ma wasu mutane bin umarninsu ba.
Kamar da ka sani, Najeriya ƙasa ce tana da yawa, kuma ƙasa ce wadda ba za mu yadda ba muna da tsari na ƙasarmu a ce wasu sun hana al'umma su ji daɗin rayuwarsu. Saboda shugaban ƙasa yana baƙin ciki da abin da ke faruwa, kuma idan kun lura, duka jami'an tsaro da ke da ƙarfi to 'yan arewa ne. Shugaban ƙasa ya fahimci lalurar da ke damuwa arewa ita ce matsalar tsaro. Ya ɗauko mu ga baki ɗayanmu da ministoci guda biyu na tsaro da kuma babban hafsan hafsoshi na soja da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro Nuhu Ribadu da minista na 'yan sanda, duka 'yan arewa ne. Yayi ne domin ya taimaki 'yan arewa akan matsalolin da ke faruwa. Saboda haka ya harzuka matuƙa na cewa dole mu zo Sokoto mu tabbatar da cewa jami'an tsaronmu mai duk abin da za mu yi, an tura su daji kuma an ba su duk abin da ya dace domin su shawo kan matsalolin da ke addaba wannan yanki na arewa akan matsalar tsaro. Shi ya samu kenan, kuma tun lokacin da ya ba da wannan oda yana yawan kira ya ji cewa mun tafi.
Wataƙila da yake yaƙi an ce ɗan zamba ne, Minista Matawalle ya ƙi bayyana ma manema labarai yadda za su ɓullo ma 'yan ta'addan wannan karan da suka tare a arewa.
To, kamar da kuka sani, harkar tsaro harka ce sai an tsaya a yi tsari. Yanzu gashi kun gane mu mun zo nan, an yi duk tsarin da za a yi insha Allahu ba da daɗewa ba, duk da ba za mu faɗi yadda za a yi ba saboda harka ce ta tsaro, amma Allah da al'umma na wannan yanki za su samu sauƙi kuma za su ga cewa wannan abu da shi shugaban ƙasa ya na turo mu zo nan, insha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Muna zato ga Allah zai ba da nasara ga jami'anmu na tsaro dukkan su, in Allah da za a samu gama da su insha Allah.
To, a gaida Muhammad Nasir da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kan gaba Baba Makeri da kashi na biyu na labaran duniya.
Venezuela ta ba da umarnin kama ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa Edmundo Gonzalez, wani mataki da ya sha tofin alatsi ne a jiya Talata daga ƙasashe da dama, ciki har da Brazil da Amurka da kuma Ƙungiyar Tarayyar Turai.
Sammacin kamin na zuwa ne a lokacin da ƙasar ta kudancin Amurka ta faɗa a cikin takaddaman zaɓe. Gonzales ya ce shi ne wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na ranar 28 ga watan Yuli, yayin da shugaba mai ci Nicolas Maduro ya ce shi ne ya nasara, kana ya ci gaba da yin mulki. Babu shakka cewa ana samun karuwar mulkin mallaka a Venezuela. Babban mai ba Brazil shawara akan manufofin ƙasashen ƙetare, Celso Amorim, yana shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters a jiya Talata, yana mai cewa kama Gonzales zai zama tamkar kama siyasa ne, kuma ba za mu yarda a samu fursunoni na siyasa ba. Wannan wani sabon misali ne da Maduro ke ƙoƙarin ci gaba da shi don ya ɗore wato akan karagar mulki akan dole, da kuma wato kin amincewa da Gonzales ne ya samu ƙuri'u masu yawa a ranar 28 ga watan Yuli, a cewar mai ba da shawara akan tsaron ƙasa a fadar White House, John Kirby, wanda ya ce sammacin kama Gonzales ba shi da ma'ana. A ƙarshe, ministan kiwon lafiya na ƙasar Kamaru, Mr. Manaouda Malachie, ya gargaɗi al'umman ƙasar da su wato da su karɓi allurar rigakafi da ake gudanarwa a wannan lokaci na zazzaɓin cizon sauro, wanda in ba a yi ba zai iya jefa al'ummar Kamaru a cikin wani hali na ni'asu, musamman ma yankunan wato a yanayi da ake ciki na damina. Wasu sassan ƙasar na fama da ambaliyar ruwan sama, inda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO take haɗin gwiwa da gwamnatin ƙasar Kamaru suna gudanar da aikin rigakafin. Ga dai Muhammad Awal Garba da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Wannan allura dai za a gudanar ne bisa haɗin gwiwa na Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, OMS. Mamuda Marashin ya ce, dole ne mu tsaya mu ɗauki wannan alluran domin muna neman ci gaba ta ɓangaren lafiyarmu, kuma wannan allura za a bayar bayi da cutarwa ko da kankani. Na tambayi shugaban gudanar da allurar na ƙasar Kamaru wanda yake wakiltan ƙungiyar OMS na duniya, Alhaji Baba Mustapha, shi ma ga abin da ya ce.
Shi wannan rigakafin da yake na cizon sauran da mai ba da zazzaɓin nan, to shi ne ke ce ma dukkan al'umma su yi, abu ne mai kyau. Wannan rigakafin na da kyau domin daga yaro mai wata 9 zuwa babba mai shekara 60.
Sai waɗanda suka karɓi allurar su ma sun yi min ƙarin haske kamar haka.
Wannan allura maganin zazzaɓin cizon sauro ne. To shine gwamnati ta turo a ringa yi mana saboda rigakafi na kare lafiyarmu da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu.
A na yarda da shi saboda na ga tuntuni ana da mutanen su alluran nan, wato na su palu, su fièvre jaune, si an sa gwamnati yana taimake mu mun alluran ne.
Wannan allura dai tana da mahimmanci ga al'umman ƙasar Jamhuriyar Kamaru, kasancewar ana cikin damina an da ake kwara ruwan sama kamar da bakin kwarya a ƙasar Kamaru, har waɗansu sassan na ƙasar suna samun matsala na ambaliyan ruwan sama. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
To a gaida Muhammad Awal Garba, a kuma gaida Baba Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake shiga babin rahotanni wanda zai sake kai mu Najeriya, inda ambaliyar ruwa ta hallaka mutane a akalla takwas a arewa maso gabashin ƙasar, baya ga barnata ɗimbin gonaki da dukiyoyi. Daga Maiduguri ga wakilinmu Ibrahim Mustapha Ibrahim da ƙarin bayani.
Kimanin mutane biyar suka rasa rayukansu a dalilin ambaliyar ruwa a Maiduguri, duk da yanzu haka hukumomi da ke da alhakin tantance irin barna da ambaliyan ya yi ba su bayyana a hukumance ba, inda gonaki da dama ruwa ya cinye su a wasu sassan jihar Borno, lamarin da ya janyo lalacewan amfanin gona. Wasu dangin mamatan sun bayyana wannan al'amari a matsayin kaddara daga Allah.
Dukkan su Ubangiji Allah ji kansu da rahama, Allah ya sa mutuwa hutu ne. Mu ma abin da muke jira in tamu ta zo, Allah sa mu cika cikin kalmar la ilaha illallah sai na Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'inda suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah kuma ya gafarta musu. Kuma na jan hankalin gwamnatin mu duka wanda suke kan mulki, da Allah dan Annabi dai an san halin da abin da yake faruwa, a yi ƙoƙari dai a sake taimaka jama'a.
Assalamu alaikum. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su.
A 'yan kwanakin nan dai ana samun yawaitan karin ruwa daga dukkan madatsun ruwa da ke jihar Borno, inda yanzu haka kogin Gadabul da ke kewaye da sassan jihohin arewa maso gabashin Najeriya da ma wasu yankunan ƙasar Kamaru da tafkin Chadi suka cika, wadda hakan ya kai ga hanyoyin madatsun ruwa sun cika da ma mamakon ruwan sama. Wasu manoma da ambaliyan ruwan ya shafi gonakinsu sun bayyana yadda al'amarin ya riske su.
Gaskiya gona fa yanzu gashi mun yi noma, amfani ya riga ya tashi, ruwa kuma ya shiga wajen wani wuri man kaje sama da gwiwa, wani guri gwiwa haka, amfani gaba ɗaya sun lalace a cikin ruwa. Muna neman tallafi dai.
Gaskiya ruwa kan ya zo shi da ƙarfinsa, domin gaskiya magana har ga alali da kayan kai ne manomi a yankin, har ga gaskiya za ka ba mu da hanyar da za mu je mu gona.
Yanzu haka dai an samu urgujewan hanyoyi a sassan jihar Borno irin su Damasak, Chibok da ma mahaɗan hanyoyi da ya haɗe wasu jihohin arewa maso gabashin ƙasar nan. Daraktan hukumar bada agajin gaggawa wadda yake duba al'amurorin ambaliyar ruwa, Dr. Barkindo Muhammad, ya bayyana min irin yadda yanzu haka suke ƙoƙarin bin sassan jihar wajen bincike barna da asara da aka samu a zantawa na da shi ta wayar talho.
Eh, wannan kan gaskiya abun takaici, gidaje da sun lalace, gonakin ma kuma an yi ambaliya ya ɗan mamaye wa'annan gonakin. Kuma ka san dama gona idan ruwa ya hau kan shuki, gaskiya in ya ɗauki kwanaki ruɓewa zai yi, don jijiyoyi ba za su samu iska ba. Shi ita ganyen ma shi ma da kanshi bai samu kuma ana ruwa kai akai, kaga shi gaskiya rana babu. To ga wannan duk larura ne.
Ko a jihar Yobe mai maƙwabtaka da jihar Borno ma dai haka lamarin yake, inda ruwa ya sanadiyan mutuwan yara uku a wasu yankunan arewacin jihar, lamarin da ya jefa al'umma cikin halin damuwa duba da lalacewan amfanin gona ta bakin wasu manoma a karamar hukumar Nguru.
Kare kamboye samma banna yana.
Duk na ga wani hari ɗaki na suka rushe, inda zan samu tsugunni ma ya gagare ni, sai dai in je masallaci ni in kwana a masallaci, su kuma iyalai na wasu na tura su makota su kwana.
Wani mai suna Sale Umar Mashi da ke garin Guru ya bayyana min mutuwan yaran, wadda ya ce dukkaninsu 'yan anguwa ɗaya ne.
Eh, yaran ne wallahi, yaran yan gida ɗaya nan su uku su kawai sun fita wasa ne sai ruwa ya cinye su wallahi, amma Allah ji kansu. Gaskiya ba mu ji daɗin abin ba. Muna kira ga gwamnati ta zo ta gyara mana hanyar ruwa, tafiyar ruwa. Hanyoyin don sun lalace.
Kokarin jin ta bakin hukumar da ke kula da al'amurorin ambaliya a jihar Yobe ban same shi ta waya ba. Na yi sako zuwa haɗa wannan rahoton, ban samu sako daga gare shi ba. Ƙarshen rahoton ke.